Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, saƙo mai mahimmanci zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar ya kamata ya tsaya ya saurari wannan bidiyon, domin kuwa zai zamto mai alkhairi a kan ƙasarsa. Duba da irin yadda a yanzu haka saƙon an tura shi ne zuwa ga mutanen ƙasar Nijar. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka abubuwa da yawa suna ta wakana a ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa su ma sun fito suna magana akan yadda yanayin tsarin mulkin ƙasar Nijar ɗin yake tafiya. Hakan ne sa a yanzu haka aka tura wannan zazzafan saƙon zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda saƙon ya kasance. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labarin namu na yau Talata 28 ga watan Mayu shekara ta 2024. Musoma labarin namu da ministan ruwa da kariyar gandun daji, Colonel Mai Zama Abdullahi, wanda ya jagoranci bikin karɓar da motuna 76 Yamaha Dusa da wata ƙungiya mai dafa ma gwamnati samar da wadatattun ruwan sha ta ba da, da kuma motoci guda 10 da gidauniyar ceton ƙasa ta ba da domin taimakawa wajen gudanar da ayyuka na kariyar gandun daji da kuma samar da tsabtattun ruwan sha a huskar karkara. Daga nashi waje, ministan albarkatun noma da kiwo, Colonel Muhammad Alhaji Usman, shi ma ya jagoranci bikin kaddamar da gyaran hilin gandari da za a yi na departamentin Madarunfa a jihar Maradi.
Wannan ziyara dai na da nasaba ne da ba da sammacin soma gyaran babban gandaran mai marabba'in eka 735 da ayyukansa za su lashe kuɗaɗe tsabar har miliyar 1 da miliyan 200 na sefa, waɗanda za su yi tuwa daga cikin baitulmalin ƙasa.
Nan kuma Maraɗi muna nan bisa ga gandari na Jambali, inda za a sake mishi sabon salo. Tunda lokacin da aka yi shi 2018 zuwa yanzu abubuwa sun canza. Yanzu ana so a sake mishi sabon salo ya komo kamar yadda yake lokacin da aka yi shi. Za a ƙara mishi forage, za a yi matarar ruwa wadda za ta hana ruwan gulbi su shiga a ciki. Za a yi duka abin da ya ɓaci a cikin wannan gandari, za a sake shi insha Allah. A yi wannan aiki yana cikin fasalin ayyuka gaba ɗaya na shugaban ƙasa, wanda ya ba da umarni na cewa duk gandarin da suka samu matsala a raya su don a yi aikin su yadda ya kamata. Na biyu kuma, ya ba da umarni na cewa a yi wasu sabbin gandari na kimanin eka 20,200 don ku za a yi a cikin faɗin ƙasar Nijar. Nan a cikin jihar Maradi za a yi eka 400 sabi. Insha Allahu wajen harkar cimaka aka yi gaskiya sai a ce alhamdulillah.
Al'umma da dama waɗanda suka shirya tarbe na karama daban dama waɗanda suka shirya tarbe na karama da ban girma ga tawagar ministan tare da rakiyar gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar na 'yan sanda Malam Iso Mamman, fitar da murnar su karara ga CNSP, Majalisar Ceton Ƙasa, kan yadda suka ɗauki niyya ta farfado da wuraren noma. Su dai waɗannan ayyuka na gyaran babban gandarin na Jambali an damƙa su ne ga ma'aikatar ONAHA tare da bisau da kafa na ma'aikatar bunƙasa tattalin arzikin karkara, cewa da Génie Rural. An gudanar da jawabai daban-daban, musamman na barka da zuwa daga bakin magajin garin Madarunfa mai masaukin baki, wanda ya nuna jin daɗin shi matuƙa kan yadda al'umma karkarar Jambali da ma kewayen bakin gulbi za su dara. A yayin jawabinsa, gwamnan jihar Maraɗin cewa ya yi:
Lallai ne alƙawarin shugaban ƙasa yau an tabbatar da shi. A wanda ya saura mu gare mu 'yan jihar Maraɗi, sai mu ma Allah godiya, mu ma shugaban ƙasa godiya da wannan alƙawarin da aka yi aka kai shi, kuma yau ga mu mun zuwa ƙaddamar da aiki.
Da ya ɗauki jawabi da zumar ba da sammacin soma wannan aiki na gyaran babban gandaren gaban taron al'umma, ministan noma da kiwo Alashi Muhammad Usman ya miƙa saƙon hukumomin koli kan gaba Birgidiya Janar Abdulrahman Tchiani da gwamnatinsa, manufar wannan aiki da abin da ake so a cimma a gaba. Ya ce ku sani noma na ɗaya daga cikin tattalin arzikin jamhuriyar Nijar wanda ya zama wajibi mu bashi babban muhimmanci, ƙara ƙaimi wajen kiran matasa a kai. Ku iya sani nan gaba kaɗan akwai waɗansu ekokin 400 da za mu gyarawa duka don ganin mun ci da kanmu da kanmu, mun kuma samu abinci mai yawa a ƙasar ta Nijar har mu kai ga saida ma makwabta. A bisa hanyar sa ta dawowa Maraɗi, ministan ta da tawagarsa sun yadda zango ne a tafkin Madarin Fa da ke fuskantar tsotsewar ruwa. Nan take ministan ya umarci masu alhakin farfaɗo da tabkuna a jamhuriyar Nijar ɗin waɗanda ke cikin tawaga da zarki wannan matsala da mahimmanci kuma su samu hanyoyin magance ta cikin ɗan takaitaccen lokaci.
A ci gaba da rangadin da yake, ministan kasuwanci Sai da Asman ya jagoranci taron kammala rangadin bayan wasu ziyarce-ziyarce da ya yi a birnin Damagaram. Rakiya Adamu da Lawal Usaini sun haɗa wannan rahoton daga Damagaram.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da tsokacin da aka yi a kan 'yan ƙasar Nijar ɗin da kuma saƙon da ya tura zuwa ga mutane 'yan ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, muna fatan Allah ya sa hakan shi ne ya zamto mafi alkhairi a ƙasar Nijar ɗin. Amin summa amin. Mu dai mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan lamarin da yake faruwa. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.